Na tsira, baya kokwanton cewa za ta cece shi a gobe kiyama a gaban Allah. Muka ce duk imaninka, duk takawarka da tsoron Allahnka, in dai kana da shakka akan wannan kalma ta shahada, to kai tsaye wannan kalma ba za ta kai ka ainihin wato aljanna ba. Don haka sai mu ƙoƙari mu sakankance da ita, mu kuma yarda da ita, mu amince da ita. Mun gabatar da ayoyi da hadisai a sati da ya gabata dangane da ainihin wato wannan ma'anar. Muna addu'a Allah ba mu ikon fahimta da kuma aiki da shi. Yau kuma za mu tashi a sharɗu thalith, sharaɗi na uku, alƙabulu almunafi lirraddi, wato karɓa da runguma da amsa da yarda da amincewa da kalmar shahada, ka karɓe ta hannu bibbiyu. Ko Bahaushe za ka ji ya ce wane ya karɓe na hannu bibbiyu, wato ashe akwai karɓar hannu ɗaya kenan ko? Akwai karɓar hannu ɗaɗɗaya, akwai kuma karɓa hannu nawa? Bibbiyu. In ka ji Bahaushe ya ce wane ya karɓe na hannu bibbiyu, to ya mutunta shi, ya karɓe shi, ya darajanta shi, ya kimanta shi, ya martaba shi, ya masa duk abin da ya kamata. Haka ne? To ashe kenan wannan sai nuna ita ma wannan kalmar akwai karɓar hannu ɗaɗɗaya da mutum zai iya mata, akwai kuma karɓar hannu bibbiyu da mutum zai iya mata. Karɓar hannu ɗaya shine ya furta ta, amma kuma yana cikin wani yanayi na kamar shi yana jin kamar shi ba ma musulmi ba ne. Ka san akwai wanda ko a guri ne ana miƙewa ana identifying kai, kowa yana identifying shi waye, shi har jin wani ƙyama yake ya tashi ya ce ni musulmi ne, ko? To wannan bai karɓi kalmar shahada hannu nawa ba? Bibbiyu ba. An gane maganar da kyau ko? Amma wanda ya karɓi kalmar hannu bibbiyu, to baya jin wani ƙyama ko wani kunya ko wani girman kan ya ji cewa shi musulmi ne bawan Allah. An gane magana da kyau ko? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga cikin abin da ya fi burge shi ma shi a rayuwarsa shine ka ce Abdullahi wa rasuluhu, shi bawan Allah ne mai bauta wa Allah. In ka ce masa mai bauta wa Allah, daɗi yake ji. Domin kamar yadda na sha faɗa kuma muka sha nanatawa, idan fa Allah ya yarda kai bawansa ne fa ka hai, da za ka kwana dubu kana cewa ni bawan Allah ne, wallahi tallahi akwai matsala har yanzu. Amma in Allah ya yarda kai bawansa ne, in ka ga dama har ka koma ga Allah kar ka ce kai bawan Allah ne. Haka ne ko ba haka ba? Yardar Allah kai bawansa ne, na farko shine ya yarda kana bauta masa shi kaɗai, baka haɗa shi da kowa. Na biyu shine ya karɓi bautar bai dawo ma da ita ba. Na uku shine ya baka sakamako a kanta. Na huɗu shine gobe kiyama zai saka ka a aljanna. Shine fa'idar Allah ya yarda kai menene ɗinsa? Bawansa. To ba za ka samu daraja ta cewa kai bawan Allah ne, Allah ya yarda kai bawansa ba ne, sai idan ka karɓi la ilaha illallah hannu nawa nawa? Bibbiyu. Shine alqabulu almunafi lirrad, wato mutum ya karɓi kalmar irin karɓar da ke mayar da mayar da ita. An gane? Malam ya ce alqabulu limaqtadathu hazihi alkalima biqalbihi wa lisanihi qabulan yunafi ar-radda. Qala ta'ala innahum idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbiruna. Malam ya ce alqabul irin kalar karɓar da wato zai zamanto limaqtadathu hadhihi alkalima, da abin da wannan kalma ta ainihin wato ƙunsa, ya zamanto ya karɓi wannan kalmar irin wannan karɓa ɗin. Ya ce to idan ya samu ya karɓi kalma ɗin da abin da ta ƙunsa a cikinta na ma'ana a cikin zuciyarsa, to lalle lalle ya karɓi wannan kalma irin yadda ake buƙata. An gane maganar da kyau ko? Bi qalbihi, zuciyarsa ta yarda da haka, wa lisanihi, haka harshensa ma ya yarda. Zuciyar ta karɓi kalmar shahada, harshensa ma ya karɓi kalmar shahada. Harshensa ya karɓi kalmar shahada, zuciyarsa ta karɓi kalmar shahada. Wato wannan sai ya nuna Da a ce ɗaya zai karɓa ɗaya ya yar, to kalmar shahadar bata karɓu ba. Da bakinka zai ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma zuciyarka bata yadda ba, bakin ne kawai ya furta, to baka da lada a gurin Allah kuma ba za ta cece ka ba. Haka da za zuciyarka za ta ƙudurce, amma a ce ka furta, sai ka ce kai ni ba zan furta ba, to shikenan nan ma ta rushe. Don haka dole sai guda biyun sun samu. Harshen ka ya furta cewa ka yarda babu an bauta da gaskiya sai waye, zuciyarka ma ta ƙudurce haka. Ina fata an fahimta. Yace Allah ya faɗa a cikin suratul Saffat, yace innahum kanu, lalle su kafirai sun kasance, idza qila lahum la ilaha illa Allah, idan aka ce musu ku ce la ilaha illallah, yastakbiruna, sai su dinga girman me? Girman kai. Idan aka ce ku ce la ilaha illallah, sai su dinga girman kai. Har ma ka ji suna cewa wa yaquluna, har ma ka ji suna cewa a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Yanzu kuna so ku ce mu bar allolinmu saboda wannan mawaƙin mahaukacin? Wai annabi ne mawaƙi mahaukaci. Iyadhan billahi min hadhihi kalima. Allah ya tsare mu daga wannan mummunar kalma. Ka faɗa wa annabi sallallahu alaihi wasallama ita, kana musulmi ko kana kafiri. Shi yasa a wani guri yace wa idza qila lahum usjudu lirrahman qalu wa man Rahman. Idan aka ce musu ku yi sujuda ga arrahmanu, sai su ce waye kuma arrahman? Anasjudu lima ta'muruna? Yanzu kana so kai mu yi sujuda ga wanda kake umartar mu yi mar sujuda? Wa zadahum nufura, wannan sai ya ƙara musu gudun Allah subhanahu wata'ala da nesa da Ubangiji subhanahu wata'ala. An gane magana da kyau ko? Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Allah ya ce su fa kafirai da kake ganin su, wallahi daidai ne da ka musu gargaɗi ka ce ku yi imani da Allah, da kar ka musu gargaɗi ma ba za su taɓa yin imani ba, za su yarda da Allah ba. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. In an ce idan suka zo gurin masu imani sai su ce muna tare da ku, ai mu ma musulmai ne. Amma idan sun tafi gurin ƴan uwansu arna sai su ce duk abin da muke musu shega ce kawai, ba wai muna tare da su bane. Ina fata an fahimta. To wannan shine, saboda haka ana buƙatar mutum ya ainihin wato karɓi kalmar, kar ya girman kai wajen faɗarta da kuma ainihin wato furtata. Malam sai ya ce faja'ala Allahu ta'ala illata ta'dhibihim, kaga sai Allah ya sanya illar azabtuwarsu wa sababahu, da kuma sababin da yasa ya musu azaba, istikbarahum an qawli la ilaha illallah, shine girman kan da suka sa akan faɗin me? Faɗin la ilaha illallah. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya ɗanɗana musu mugunyar azaba. Ina fata an fahimta. Wa takdhibahum man jaa biha, da kuma ƙaryata wanda ya zo da ita, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sun ƙaryata shi, ba su yadda da shi ba, ba su amince da shi ba. Don haka falam yanfu ma nafathu, ba su kore wa wannan kalmar abin da ita kalmar ta kore ba. Me kalmar ta kore shine kar a bautawa wani in ba wa ba Allah ba. Walam yuthbitu ma athbatathu, kuma ba su tabbatar wa kalmar abin da ita kalmar ta me ba ta tabbatar. Menene kalmar ta tabbatar? Shine babu abota bisa cancanta da dacewa sai me? Sai Allah. Bal Allah ya ce a'a, qalu sun faɗi wannan kalma ne inkaran, suna masu inkari, wasu kibaran da kuma me? Girman kai. A ja'alal alihata ilahan wahidan, suka ce yanzu ma saka alloli su za ku aya ɗaya gaba ɗaya, yanzu ka sa Allah ya zama Allah ɗaya mu watsar da sauran. Inna hadha la shay'un ujabun, wannan abun mamaki ne ƙwarai da gaske. Suna mamaki a ce Allah ƙwaya ɗaya za a bautawa kar a haɗa shi da wani, suna mamakin wannan. Wantalaqal mala'u minhum, Allah ya ce wasu daga cikin manyan su he suka tafi, animshu wasbiru, suka ce ku je kuma ku yi haƙuri ala alihatikum, ku ta bautawa allolinku, ma'ana ku yi haƙurin bautawa allolinku. Wai ka ji kafiri ne yake cewa a yi haƙuri a ci gaba da bautawa allolin ƙarya.
Wasbiru ala alihati. Dan Allah, idan wanda yake bautawa hayaniya ya ce a yi haƙuri a ci gaba, ina gani da kai da muke bautawa gaskiya? Ko Allahn gaskiya, mu ya cancanta mu yi haƙuri ko su? Mu ya cancanta mu yi haƙuri. Su haƙurin banza ne, haƙurin da ba zai musu amfani ba. Na fata an fahimta. Kamar yadda wannan haƙurin ba zai musu amfani ba a nan duniya, haka a kiyama idan kiyama ta tashi aka danna su a wuta, haƙurinsu ba zai musu menene ba, ba zai musu amfani ba. An gane maganar da kyau ko? Yawwa. Sawa'un alaihim asabartum, eh? Sawa'un alaina asabarna ko? Ma'ana daidai ne a kayansu sun yi haƙuri ko ba su yi haƙuri ba, Allah ya ce wallahi ba haƙurin ba zai musu amfani ba. Na fata an fahimta. Haƙurinsu na azaba ba zai musu amfani ba, domin ba haƙuri ne wanda yinsa zai samar da wani sakamako mai kyau bayansa ba. To haka shi ma wannan haƙurin na bautawa wani Allah da Allah zai samar da wani sakamako mai kyau a bayansa? Eh? Ba zai samar ba. Haƙurin bautawa wani Allah zai samar da wani sakamako a bayansa? Ba zai samar ba. Amma mu yanzu haƙurinmu da za mu yi bautawa wa zai samar mana da wani sakamako a bayan haƙurin ko ba zai samar ba? Zai samar. Ina fata an fahimta. To shine wasbiru, ku yi haƙuri ala alihatikum akan allolinku. Inna hadha la shay'un yuradu. Lalle wannan haƙurin da wannan jajircewar ita ake buƙata a gurinku. Wai wannan ne, wai kafirai ake wa'azi jama'a, ana cewa su yi haƙuri su jure akan allolinsu su ci gaba da bauta musu. Wannan shi ake buƙata daga gurinsu. Wannan shi ake buƙata daga gurinsu. Allah ya ce ma sami'ina bi hadha fil millatil akhirah. Zaka ji suna cewa mu ba mu taɓa jin cewa a bauta wa waɗannan Allah guda ɗaya ba a milloli da suka gabata, mu ba mu taɓa jin wannan maganar ba. In hadha, wannan ba komai ba ne illa ikhtilaqun, face ƙirƙirarren abu wanda aka ƙago shi aka samo shi. Wannan ba mu da labarin cewa ana bautawa a duniya, ba a taɓa yin wani lokaci da ake bautawa Allah ƙwaya ɗaya ba, mu yanzu muka fara ji a bakinka. Ina fata an fahimta. Kawai kai ka ƙirƙiro abinka, kai ka zo ka ce mana mi. Wa qalu hahuna, a nan ne suka sake cewa a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Yanzu kenan mu bar allolinmu, mu bar abin da muke bautawa li sha'irin, ga wani mawaƙi majnunin mahaukaci. Wai annabi ne mawaƙi, annabi ne mahaukaci. Na'udhu billahi min hadhihi al-kalima. Ta'ala Allahu wa rasuluhu an qawlil kafirin wal munafiqina uluwan kabira. Fakadzabahumullahu, Allah sai ya mayar musu, ya ƙaryata su, wa radda alaihim an rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, ya mayar musu da martani ta harshen manzansa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Faqala, ya ce masa bal jaa bil haqqi wa saddaqa al mursalina. Ya zo da gaskiya shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma wa saddaqal mursalina. In kaga dama ka sakawa ainihin wato dalun din shadda, wa saddaqa, shi ma annabi ya gaskata manzannin da suka ne suka gabace shi. Ko kuma ka ce wa sadaqal mursalina, su ma manzanni da suka zo da da'awar abautawa Allah ƙwaya ɗaya sun yi me? Sun yi gaskiya. An gane? Kawai wasalin zaka canja sai fassarar ta canja. Saddaqa, shi annabi ya gaskata. Sadaqal mursalina ko mursaluna, manzanni sun gaskata da abin da Allah ya turo su akai. An gane magana da kyau ko? Allah ya shirye da mu. Thumma qala fi sha'ani man qabilaha. Sai Allah Maɗaukakin sarki da ya tahi bayan da ya raddi wa waɗanda suka watsar da kalmar shahada, suka watsar da bauta wa Allah shi kaɗai, suka wance kalar da cewa a kaɗaita Allah da bauta, suka ce wannan abun mamaki ne a ce yau a zo ana bauta wa Allah ƙwaya ɗaya. Bayan da Allah ya mayar musu da martani, sai kuma ya dawo kan wanda suka yarda da haka, suka karɓi kalmar shahada tsakaninsu da Allah, sai ce illa ibadallahi al-mukhlasina, Sai fa bayina al-mukhlasina, ay alladhina akhlasahumullahu li'ibadatihi, waɗanda Allah da kansa ya tace su, ya tsaftace su akan bauta mishi. Akwai bambanci tsakanin al-mukhlisina da kuma al-mukhlasina. Al-mukhlisina su ne masu tsantsanta bautarsu saboda wa? Saboda Allah. Al-mukhlasina su ne waɗanda Allah ya tsantsantar da su, ya wanke su daga shirka da duk wata bid'a, suke bautawa Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. To yanzu a nan tambayar, da ka zama cikin al-mukhlisina waɗanda suke tsantsanta bauta ga Allah, da kuma ka zamanto cikin al-mukhlisina waɗanda ake me? Eh? Waɗanda al-mukhlasina waɗanda aka tsaftace su daga bautawa wani Allah, wanne yafi dacewa ka zama? Na ƙarshen ko? Allah ya tace ka shine, in Allah ya tace ka da kansa magana ta ƙare. Ko? Yawwa. To wannan shine. Saboda haka Allah ya ce sai bayina waɗanda suke al-mukhlasina anan, waɗanda ni na tace su, na wanke su, na tsaftace su, na ɗora su kan layin bautata ni kaɗai, ba za su haɗa da kowa ba. Allah ka saka mu cikin irin waɗannan mutane waɗanda Allah zai wanke, ya tace, ya tsaftace, ya ɗora mu kan layi. Allah ka yi mana wannan tagomashi. Allah ya ce ula'ika lahum rizqun ma'lum, waɗannan suna da wani arziki sananne. Allahu akbar. Arzikin samun aljanna kenan. Wasu malamai suka fassara guda biyu, suka ce arzikin duniya da lahira. In dai ka zama mai ikhlasi, ka tsantsanta bauta ga Allah, ka yi abin da ya kamata, to kana da arzikin duniya da kuma menene? Arzikin lahira. Shine ula'ika lahum rizqun ma'lum, wannan suna da wani arziki sananne. Menene sanannen arziki? Wasu ka fassara da aljanna, Allah zai ba su aljanna kai tsaye, wanda ita ce fassara da tafi kowace fa'ida. Wasu kuma suka ce a'a, duka biyu, Allah zai ba su arzikin duniya, zai ba su arzikin lahira. Kuma wallahi barin faɗa muku, wallahi duk mutumin da ya tsaya wa Allah ko, duk mutumin da ya tsaya wa Allah ko, wallahi tallahi Allah sai ya masa arzikin duniya kuma ya masa na lahira. Duk abin da kake nema a duniyan nan, rungumi Allah. A cikin abin da kake yi wa Allah na bauta masa da kaɗaita shi da bauta, shi kuma a cikinsa buƙatarka take da biyan buƙatarka. Na sha faɗa muku cewa galibi daga cikin addu'o'in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ka ga addu'o'i ne na bauta ga Allah, addu'o'i ne na jinjina wa Allah da yaba mishi. Ya hayyu ya qayyo, ya rayayye dawwamamman sarki. Yanzu da Allah anan mai karo ka kawai yaba wa Allah kai. An gane magana da koko? Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Dan Allah mai karo ka anan? Amma fa an ce in ka karanta ta in zaka kwanta Allah zai kawo ma mai gadi da zai gadi ka, amma fa ba roƙa kai a kawo ma ba. A cikin ayar har ƙarshe ba inda ka ce Allah kawo mun wanda zai kula da ni, ba inda ka faɗi wannan. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Guda nawa? Guda 10 ko guda 100. Kace ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Da Allah a cikin wannan mai ka roƙa? Yabo ne kawai kai wa Allah, ka jinjina masa, kace shi kaɗai za a bautawa, kar a haɗa shi da wa? Da kowa. To sirrin da ke cikin wannan shine, duk lokacin da kai ka yarda ka bauta wa Allah, to shi kuma ya yarda ya taimake ka akan duk abin da kake bukata a rayuwarka. Shine sirrin kawai. Ka yarda shi kaɗai ne abin bauta? Ka yarda shi kaɗai ne abin bauta? Eh. Ka yarda shi kaɗai zaka bautawa? Eh. To shi kuma yayi alƙawarin duk bala'in da ya tunkaro ka sai ya fitar da kai. Yanzu kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil, dan Allah mai mutum ya roƙa a cikinta?
Babu. Cewa kai Allah ya ishe mu kuma madalla da wakilcin Allah. Allah ya ishe mu madalla da wakilcin Allah. Me ka ɗaga hannu kace Allah ya baka a cikin addu'ar? Babu. Amma kuma babu addu'ar da take da me? Ba addu'ar da take saurin kawo wa mutum ɗauki ta yaye masa matsalar duniya da lahira sama da ita. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan kalmar, wannan addu'ar me ka roƙa a ciki? Cewa kai kawai ba abin bautawa bisa cancanta da dacewa sai wa? Sai Allah. Kuma ni na zalunci kaina ya Allah. Ka bayyana wa Allah kai mai laifi ne kuma ka tsarkake shi da cewa shi kaɗai ake bautawa. Shi ne kawai abin da ka yi. Amma a cikin wannan ka ji abin da Allah ya yi masa. Fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min durrin wa kadhalika nunjil mu'minina ko wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Muka tseratar da shi daga wannan kunci da wannan bala'i da ya shiga. Zulumatun ba'dha fawqa ba'd, duhun kifi, duhun ruwa, duhun dare. Amma Allah ya ce da ya furta wannan, ya ce sai gashi mun fitar da shi. Kai a wani guri ma cewa yayi walaula an kana minal musabbihina, sai ya ce me? Lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athuna. Ba dan yayi ta tasbihi ba, yana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce wallahi da kabarin sa shine cikin wannan kifin, kabarin sa kenan, ba zai fito ba, ba za a fitar da shi ba, sai dai a tahi kiyama ya fito daga cikin kifi, shi kuma shine kabarin sa. Amma da yayi mana tasbihi, Allah ya ce sai muka fitar da shi. Istighfari jama'a, istighfari, istighfari ba wai maganar gafara a lahira ba da samun aljanna ba, tana sa ɗan adam ya rayuwa mai kyau a duniya. Kuma ina so ku gane fa, ita fa rayuwa mai kyau ba fa wai kai kuɗi ba ita ce rayuwa mai kyau ba fa. Domin galibi daga an zo ana magana akan wannan, abin da mutane suke yawan kawowa a kwakwalansu shine za su yi kuɗi. To ka yi haƙuri, za ka yi kuɗin ma a cikin istighfarin. Amma mu abin da muke faɗa shine ita rayuwa mai daɗi ba ta da alaƙa da yawan wadata fa. Innamal ghina ghinan nafs. Rayuwa mai daɗi tana da alaƙa da Allah ya sa albarka a rayuwarka. Wallahi thumma tallahi, sai ka rayu da mafi ƙarancin kuɗi a jikinka da aljihunka da harkokinka, amma kuma ka fi wanda yake biloniya kwanciyar hankali da nutsuwa da samun kwanciyar hankali da al'amura na yau da gobe. Haka ne? Amma fa baka da kuɗin. Amma Allah ya yaye ma baƙin ciki, ya yaye maka damuwa, ya fitar da kai daga ƙuncin yau da gobe, hayaniyar duniya duk ya cire ma. Kana rayuwa rayuwa wacce take kafafan lalaka wala alaika, wato rayuwar da ta zamanto kadaran kadahan, ba wanda ya isa ya ganka ya ce ga talaka. Duk tsiyarsa in shine hasidun idza arada an ya hasuda, ko hasidun idza hasada, wallahi bai isa ya kalle ka ya ce wannan yana fama ba, wallahi bai isa ba. Amma fa wallahi tallahi baka da kuɗi, wannan shine gaskiyar magana. Wa ke kawo irin wannan ingantatta tatacciyar rayuwa? Shine waye? Allah. Me ke jawo Allah ya maka wannan? Shine yawan istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Thamaratul istighfar, abubuwan da ake tsinka na 'ya'yan itatuwa daga istighfari wallahi ba za su kirgu ba jama'a. Kai wallahi hatta lafiyar jiki istighfari yana daga cikin abin da yake maganin sa wallahi. Matsala ta dame ka, kai ta istighfari kana kwance, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Ko ka ɗauki sayyidul istighfar kai ta Nana tashi, ko kuma kai ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi kana kwance sai Allah ya watsakar da kai. Duk abin da ya rikirkice ma, Wallahi ka koma gurin Allah, a can matsalar take, a nan za a yaye ma ita. An gane magana da kyau ko? Amma kana jin wai ɗan adam ne, suwana ne, suwana ne, suwana sun jefe ka, ai jifa ba za a gama ba daga nan har duniya ta naɗe. Wala ba za a daina jifa ba. Kana fita nan yara za ka ga sun ƙara wurgo wani. Kaga ina jifa ya ƙare? Jifa ba zai ƙare ba. Kawai ka nemo abin tare jifa. Me abin tare jifa? Shine istighfari. Kai ta istighfari kana tuba, wallahi tallahi duk wani jifa da za a yi to ka gama tare shi. Amma ka tsaya kana ta kwarmato, suwana sun sa ma ido, suwana sun ishe ka. Ta ya za a yi ba su ishe ka ba, ko ba za su ishe ka ba? Ka bar gurin Allah, ka kama wani Allah, dole ne su ishe ka, su gallabe ka. An gane maganar da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. Na'am. Da haka yake cewa sun maƙala fi sha'ani man qabilaha. Allah sai ya faɗa cikin waɗanda su kuma suka karɓi kalmar shahadar da gaske suka yi aiki da ita. Ya ce illa ibadallahi al-mukhlasina, sai bayina wanda na tantance su, na tace su. Allah ka sa muna cikin waɗannan bayi. Ula'ika lahum rizqun ma'lum. Allah ya ce waɗannan suna da arziki sananne. Mai ikhlasi jama'a yana da arziki sananne. Menene arzikin? Shine arzikin duniya da Allah zai maka na kwanciyar hankali da nutsuwa da samun walwala, sannan kuma gobe kiyama ya tsunduma ka aljanna. Allah ya ce fawaki, irin arzikin da zan musu, zan ba su fawakihu, jam'i ne na fakihatu, ‘ya'yan itatuwa jama'a. Fawakih, mangwaro, lemo, ayaba, gwanda, duk wani kayan daɗi na aljanna. An gane? Wa hum mukramuna. Allah ya ce kuma zan musu, me ake cewa ne idan za a ce an wani ya zo an bashi lambar girmamawa ko za a karrama shi ko za a bashi award? Allah ya ce to zan ba su award na musamman, zan tara su a aljanna in kira mala'iku. Ya ce to waɗannan bayina ne almukhlasina, don haka duk kayan aljanna na halatta musu, sannan kuma yau za a yi taro na karrama su da za a yi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yanzu da Allah muƙaddara, bari in ɗan bada misali, amma da Allah kar ku yi dariya. A to ga kuka fara dariya tun kafin na faɗa. Ku da aka ce kar ku yi dariya. Eh, ni ma nayi? Ai ni murmushi nayi. An gane magana da kyau ko? Yanzu da Allah muna zaunan nan kawai sai mu ga wasu jami'an tsaro manya-manya sun shigo da coat-coat da manya da jifa-jife sun yi fakin nan. Sai zo sai su miƙo min takarda. Kawai sai mu buɗe karanta cewa Janar Muhammadu Buhari ne ya ce ɗebi mutum 100 a masallacin nan, mu tafi Abuja gobe za a karrama mu. Yaya kake gani? Wannan fa na duniya ne kawai. Kai dai ka san daga ranar mun jike bi iznillahi ta'ala. Wallahi mun yi jagab billahi lazi. Haka dai ko ba haka ba? Allah daga ranar mun jike, ko ba haka bane komanda? Ka gani? Mun jike kawai, sai dai a ci gaba da qala Allahu qala Rasulu. Ka san mun samu duniya ƙara mana kusanci da Allah take yi. Allah ka ya zama haka, in ka samu duniya ta ƙara kusanto ka da Allah, kada kuma kai nesa ga Allah. Sai mu ƙara ranar ta'alim, mu fara karatun zaure. Na fata an fahimta. Sauran buga-buga duk mu ce a dakata, buga-buga ta ƙare, an bugo mu insha Allahu yau ka. Duk sai mu ƙara ranakun darussa billahi lazi. Eh? A daina zuwa, kwamanda ya ce shi kuma shi ma ya daina zuwa kasuwar ƙauye, sai a buɗe wani makeken shago a can. A buɗe wani makeken shago, in ya fulle da yamma kawai sai ya taho gurin ta'alim, an daina fashi. An gane magana da kyau ko? To wannan jama'a a duniya kenan, a ce ga wani babban mutum zai karrama ka, da kai da ‘yan uwanka da abokan arziki da ɗalibai da kowa yana cikin farin ciki. Haka ne ko ba haka ba? Allah ya ce to fawakihu, zan ba su ‘ya'yan kayan marmari da ‘ya'yan itatuwa, wahum mukramuna, kuma zan karrama su, zan musu wani liyafa ta musamman ta ban girma, in karrama su a gaban mala'iku. Allah kai mana wannan ta goma shi. A ina za a yi wannan? Kamar ka tambayi Allah, a ina za a yi wannan? Allah ya ce fi jannatin na'im, a cikin aljannan nan ta ni'ima, a nan za a yi wannan liyafa, a wannan za a yi wannan alherin. Allah maɗaukakin sarki ya sa muna daga cikin wanda za a yi wannan alheri.
Ya zo a cikin suratul Safati tun daga aya ta 40 har zuwa aya ta 43 ila akhiril ayat. Wa qala ta'ala, Allah ya sake faɗa mana a cikin suratul Naml, ya ce man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da kyakkyawa, falahu khairun minha, to za mu bashi wacce tafi ta kyau ni mu kuma. Wanda ya zo da kyakkyawa, to alhasanatun kar mu ɓata mana ko mu gyara mana lokaci, dan a nan ba a ɓata lokaci ko? Kar mu gyara mana lokaci, kawai alhasanatun ita ce kalmar shahada. An gane magana da ke ko? In dai ka zo da ita gurin Allah, Allah ya ce to ni kuma zan baka abin da ya fita. Abin da ya fitan kuma shine aljanna. Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha. Wanda duk ya zo da kyakkyawa, ita ce kalmar shahada, to lalle za mu bashi wacce ta fita. Ta inda za ka gane kalmar shahada ake nufi, sai ya ce wa hum min faza'i yawmi izin aminuna. Su kuma min faza'i yawma izin, daga firgici da razanin wannan ranar. Su wanda suka zo da alhasanatu ɗin nan, suka zo da wannan kalmar shahadar, su ɗin nan dangane da firgici da razanin wannan rana ta alkiyama, aminuna ababen amincewa ne, su an amintar da su, ba firgici ko tsoro tattare da su. Eh? Da Allah barin ba ku misali yadda za ku gane. Allah ya kiyaye. A ce yanzu yaran malam su shigo garin nan. A'a, na fa ce Allah ya kiyaye tun daga farko. Yawwa, shi yasa na ce Allah ya kiyaye tun daga farko. Ta ko ta ina bama bamai ne da bindigogi da harsashi. Sai a ce kai kuma kana wani gida ko wani ɗaki ko wani guri a kukkulle, kuma wannan gurin da wannan ƙofofin da wannan gidan da komai babu abin da yake fasa shi daga abin da ya shafi bom ko abin da ya shafi bindiga ko duk wani bala'i da za a yi, sai dai ka dinga hangowa ta windo. Don Allah ba za ka ji wani daɗi na musamman kai ka amintu daga wani bala'i ya same ka ba? To da kamar haka ne fa, ƙiyama tana tashi jama'a, za ka ga wani mala'iku sun yi haka da shi suna dukansa. Na rantse da Allah, suna ɓangare ƙeyarsa, suna haurinsa da ƙafa. Allah za a tafi da wutar jahannama da shi. An gane magana da kyau ko? Wani kaga an yi haka da shi a ɗaɗɗaure, ana majaujawa da shi, ana tima shi da ƙasa, ana ɗaga shi, ana muje. Kai kuma ba wanda ya kula ka, balma kana cikin inuwa mai sanyi, kana jira a gama wajen ƙaririya da wadaƙa da makulatu da mutane, kai kuma a yi ma hannun kiliya zuwa aljanna. Da Allah akwai daɗi ko babu? Shine wa hum min faza'i yawma izin aminuna. Su waɗanda suka je da kalmar shahadar nan dangane da firgici da razani da bala'i da masifa da tashin hankalin alkiyama, su an amintar da su, duk hayaniyar kiyama babu su a ciki. Jama'a dan Allah akwai daɗi wannan ko babu? Allah ya sa muna cikin waɗanda za a yi wannan. Duk abin da za a yi da watan gaririya da za a yi da bayan Allah, da dukan mutane da za a yi ta yi, da haurinsu, da yadda wuta za ta dinga waftar wasu tun kafin a miƙa mata, kamar yadda ya zo cikin ainihin wato ayoyi da yawa da suka nuna haka, cewa wutar jahannama wa idza sami'u laha taghayyuzan wa zafira wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahidan wad'u thuburan kathira. Ina fata an fahimci magana. To lokacin da wuta take waftar wasu, an gane magana da kyau ko? Tana ɗiban wasu tun kafin a zuba mata fa, tsabar wuta ta ruru jama'a a gobe kiyama. Tsabar zafinta ya kai intaha, ya wuce 1000 digiri, ya wuce 1 million digiri, ya wuce biliyan digiri, ya wuce trillion digiri. Zafinta ya wuce a kwatanta ko a lissafa. Allah da kansa fa ya ce idza ra'atuhum min makanin ba'idin, in wuta ta hango 'yan wuta daga wani guri mai nisa, sami'u laha taghayyuzan, Sai su dinga jiyo ƙugin wuta. Don Allah jama'a wanda suke kusa da university, idan zaki yi kuka ya dabbobi suke shiga? Zaki university nan, ko da yake ban ji bana jin kukansa, yana nan ma kuwa? Ya mutu ko? Da idan akwai dabbobin da sun mutu fa a waɗannan yankunan fa. In zakin nan tsakar dare wuuu hakan nan, wallahi kawai wata akuya haka ta yi haka, shikenan ta tafi billahi lillahi, saboda tsabar bala'i ba. Allah kukan kawai ta ji, amma na rantse da Allah ya zama mata ajali, saboda ta san halin shi. Wata fa akuyar bata taba ganin zaki ba, amma Allah ya gina ɗabi'arta akan tsoron zaki. Da haka ihun kawai in ta ji wallahi ta mimmike kawai ta tafi. To ƴan wuta irin wannan na kama misali ne, bala'in da za su ji lokacin da suka ji ƙugin wuta to ya wuce na akuya idan ta ji kukan zaki, wanda kukan zai iya zama ajalinta. Allah ya ce idza ra'atuhum min makanin ba'idin, Allah ya ce sami'u laha taghayyuzan, za su jiyo wutar tana ihu, tana ƙugi, tana ƙaƙaji, wa zafira, tana kuma tumbatsa, ambaliya. Irin idan teku jama'a ya tumbatsa, ruwa ya taho, kaga wani teku ya taho ya zo ya daki gaba, ya yi tsiri ya yi sama, sannan ya dawo ɗin nan. To haka wutar jahannama za ta dinga yi, in ji Allah. Sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Allah ya ce wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunanika thubura. Idan aka jefa mata wasu ɓangare na jama'a, an gane ku? Wa idza ulqu minha makanan dayyiqan, aka jefa su a wani duniya, inji yara. An gane magana da kyau ku? Wa du'u thuburan kathira. Allah ya ce qul, tambaye su, a zalika khairu, yanzu wannan wutar ita ne alheri? Am jannatul khuld allati wa'ida almuttaquna, ko kuma aljannar dawwama da aka yi wa alƙawari wa masu tsoron Allah, masu kalmar shahada. Kanat lahum jaza'an wa masira, ta kasance musu sakamako kuma ta kasance musu shimfiɗa, makoma. A hirɗinka da kai wa Allah shirka, ko me kake nema, duk abin da kake nema a hirɗinka da kai wa Allah shirka. Ina jan hankali na da naku, wallahi mu ji tsoron Allah. Shirka ƙaramarta da babbarta ka nisance ta. Duk abin da zai kai ka zuwa ga bauta wa wani Allah kar ka yadda. Ɗan kasuwa ne kai, ka taƙaitu iya abin da Allah ya rubuta mana arziki, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za ka mutu ba sai ka same shi kuma sai ka cinye kayanka. Kuma ko miliyan nawa ka tara, iya abin da Allah ya rubuta hi zai higa cikinka, hi za ka ɗinka ka saka, ko hi za ka haka ka ware ka bayar a baka abu, wallahi iya hi za ka kashe, sauran za ka bar wa magada ne. Ka gaya mun mai kuɗin da ya tara kuɗi jama'a, ya tara dukiya, ɗan kasuwa ne, manomi ne, ɗan siyasa ne, babban ma'aikacin gwamnati ne, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, kowaye shi, wanda da ya tashi mutuwa sanda ya tattara dukiyarsa ya cinye gidajensa, ya cinye filayen da ya mallaka, ya cinye abin nan buhunhunan masara da shinkafa da ya ajiye, ya cinye, ya cinye, ya haɗe, ya matse, ya lankwa, duk sanda ya lankwama komai sannan ya mutu. Gaya min shi, babu shi, babu shi wallahi. Mafi ƙarancin wanda za ka ga ya ɗanci wani abu kafin ya mutu shine wanda ya jinya da aka yi ta yawo da hiwaje, a kai shi ƙasa kaza, miliyan kaza an yi biza, miliyan kaza an biya kuɗin magani, miliyan kaza likitoci, a gama daga ƙarshe kuma ya zo ya rasu. Wannan shi ma idan dukiyar mai yawa ne ba abin da zai taɓa a cikin dukiyar, haka ne ko ba haka ba? Sai wanda yake kadaran kada hannun shi ne zai cinye kuɗinsa ta wannan hanyar, ko ya ci kaɗan daga ciki ya mutu ya bar saura kaɗan. Amma in dai dukiyar ta kai dukiya, gidansa ƙwaya ɗaya ya isa ya jinyarsa har ya mutu, gidansa ƙwaya ɗaya. To a ce duk ka gama wannan jama'a, ka gama wannan ka je lahira ba ka da rabo, na rantse da Allah babu asarar da ta kai wannan. To gyara aikinka kawai. Waɗannan darussa da ake ma da sauran wanda kake ji, ka saka su cikin aikinka, sai ka gama lafiya da Allah, ka gama lafiya da musulunci, sai ka je lahira hani'an mari'a, hani'an mari'a, hani'an mari'a, baka da matsala. Amma na rantse da Allah jama'a, Kaga irin yadda mutanen mu suka ɗauki rayuwa. Na farko mu talakawa ga mu mugaye. Mugaye. Da yawa daga cikin talakawa kana tausaya musu amma mugayen kansu ne. Kafinta ya yi zalunci, ɗan acaɓa ya yi zalunci, haka ne ko ba haka ba jama'a? Duk abin da ka zalunci wani komai kankanta sa, billahi allazi la ilaha illa huwa, gobe kiyama ba zai barka kai kwanciyar kabari ba. Dan haka mu ƙananan azzalumai, manyan ma azzalumai. Wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimina ba'd. Wannan dalilin yasa muke ta fama da matsalar shugabanni a ƙasar nan, saboda ba mu da kirki, mu kanmu mugaye ne. Kowa ka ba shi dama ƙoƙari yake cuce ka, ya zalunce ka. A ƙananan masana'antu irin namu ɗin nan, ka je ka ga almundahana da ake yi. Duk abin da ka ɗauka ka ba mutum na amana sai ya cuce ka. Ka je ka gani. Sai wata karaskiya ta haɗa ka da wani a ɗan ƙaramin abin da bai taka kara ya karya ba, sai ya cuce ka 10,000, 5,000, 20,000, 30,000, yana ganin ya ci banza. Wallahi kai ne banza, wallahi tallahi. Baka ci banza ba, kai ɗin kai ne banza. Dan inda ka gane bala'in da ka ciwo wa kanka, wallahi tallahi da ka dawo da hi da gudu. To wallahi ku ji tsoron Allah, wannan harka ta duniyan nan wallahi tana buƙatar mu saita, mu gyara tauhidinmu, mu gyara alaƙar mu da jama'a. Abubuwa guda biyu ne dama za su danna mutum a wuta idan yayi wasa. Na farko, alaƙarsa da Ubangiji idan ta lalace. Ba abin da zai kai mutum da wuta wuta da wuri. Abin da ake biya da shi shine ayyuka mai kyau, in ba ka da su kuma a nemo zulumin mutum a lafta ma. Haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Don haka talakawa mu ji tsoron Allah, sannan shugabanni ku ji tsoron Allah. Yanzu jama'a ku duba yajin aiki ake yi na abin da ya shafi harkar lafiya. Yajin aiki nan da ake yi, na farko ku likitoci ku ji tsoron Allah. Daga cikin ma'aikata a ƙasar nan wanda suke ɗaukar albashi mai tsoka, likitoci suna cikin sahun gaba. Haka ne ko ba haka ba? Ku ji tsoron Allah, ku gode wa Allah da ɗan abin da Allah ya baku. Ku yi haƙuri, ku tausaya wa ƙannanku da ‘ya'yanku da matanku da na ‘yan uwanku musulmi. Ku janye yajin aikin nan, ku koma bakin aiki, ku yi haƙuri, ku nemi albarka. A nan har addu'ar karɓar salari sanda muka bayar, muka ce ko salari, ko a kamfani, ko a banki, ko a ma'aikata aka baka salari, ka je ka soka ATM sai ka yi addu'a. Ka je ka an yi bota ka sa hannu haka sai ka me? Sai ka yi addu'a. Da Allah wa zai tuna min addu'an nan? Bismillah malam. Allahumma. Aha. Allah ya maka albarka. Haka ne. Allahumma barik li fima razaqtani wa qanni'ni fima a'taitani. Allah ka sa min albarka cikin abin da ka bani, ka kuma sanya min ƙana'a cikin abin da ka azurta ni. Kada ya ji cewa bai ishan ba. Wallahi jama'a bari in faɗa muku, kai daga ganin rayuwar wani ka san cewa abin da ake bashi wallahi ya ishe shi ya rayu, amma bala'i ne Allah ya danno masa a cikin rayuwarsa. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Fitina ce kawai Allah ya jarrabe shi da ita, ya sa abin baya masa komai. Amma wallahi duk wanda ya tsare dokokin Allah, na rantse muku da Allah, ɗan abin da ake bashi sai Allah ya tofa mishi albarka. Ba ka ganin mutum da ‘ya'ya 10 amma da wulbaro yake tura lemo da ayaba kuma da su yake ciyar da su? Ko ba ka ganin wannan? A'a, ba ka gani tsakaninka da Allah? To ina wanda yake kuma da mata ɗaya da ‘ya'ya 5 yana ɗaukar 100,000 a wata amma baya ishe shi? Bai kamata kai wa kanka tambaya ba? A'a, bai kamata mu tambayi junanmu me yasa haka take faruwa ba? To saboda haka wallahi likitoci ku ji tsoron Allah, abinda Allah ya baku ku yi haƙuri da shi. Ku ci gaba da fighting haƙƙinku, domin wannan ko bai hana ku nemi haƙƙinku ba. Bai hana ku nemi haƙƙinku ba, ku nemi haƙƙinku, amma ku dinga tausayawa, ku dinga haƙuri. Yanzu ka je ka asibiti malam, a cikin 'yan kwanakin nan gawawwakin da aka samu sakamakon yajin aikin nan wallahi Allah ne kaɗai ya san adadinsu. Akwai mutumin da aka yi ranga-ranga da shi aka tafi da shi asibiti, ɗaya daga cikin asibitocin gwamnatin nan. Ana zuwa suka ce, likitoci suka ce gaskiya ba za mu karɓe shi ba, a yi haƙuri, muna yajin aiki. An kamo hanya kafin a iso da gida, gida ya mutu. Allah shi ke kashe kowa, kuma kowa da sanadin mutuwarsa. Haka ne ko ba haka ba?
Amma akwai gudunmawar rashin kulawa da ko babu? Akwai. To sannan kuma mu dawo kan gwamnati, ita kuma ita ma ta ji tsoron Allah. Domin abin da zai baka takaici da mamaki shine a daidai lokacin da ake yajin aiki a ƙasar, shi shugaban ƙasar ya tafi wata ƙasa neman lafiya, Allah ya bashi lafiya, haka muke masa fata. Amma me zai hana, in dai lafiyar nan tana da muhimmanci wanda har ya tafi neman ta waje, me zai hana a tsaya a neme ta a Najeriya, a samar da hanya da za a magance wannan abin don talakawa su ci gaba da samun zuwa asibiti suna samu? A hakan ma fa asibitin fa in ka je ma fa kuɗi za ka biya, ba fa kyauta fa za a yi ma abubuwan da za a yi ma ba, haka ne ko ba haka ba? To amma a barka ka je ka biya ɗin ma a ce kuma ya gagara? Wannan wani irin rayuwa ne muke ciki? Abin da zai baka takaici, yanzu ko kun san kwanan nan gwamnatin tarayya ta ɗauki kuɗi kusan naira biliyan 300 da wani abu ta biya gwamnoni wasu ayyukan da suka yi? Kuna da labari? Naira biliyan 300 da wani abu, wasu ayyukan fa ba ma gwamnonin da suke kai ne a yanzu suka yi su ba, su ma gadar aikin suka yi. War gwamnan da ya wuce ne ya yi akan cewa federal ta biya wannan jihar. Don haka shi ya tafi tuni ya mamanta da ya yi aikin. Wannan gwamnan da ya zo ba shi da hannu ko miskala zarratin akan aikin. Don haka idan an kawo kuɗin sai shi ya san yadda zai yi da su. Yanzu don Allah waɗannan ayyukan ya kamata a ɗauki kuɗaɗe masu ɗumbin yawa irin wannan, ko kuma a ɗauki koda biliyan 100 a sallami likitocin nan su dawo su ci gaba da ganin lafiyar talakawa, shi ya cancanta tsakaninku da Allah. Tsakaninku da Allah. Su ya kamata gwamnonin nan a bawa kuɗin nan, ko a yagi kaɗan daga ciki a sallami likitocin nan su ci gaba da kula mana da marasa lafiya. A sallami likitoci, wannan shine abin da ya fi. Domin waɗannan kuɗaɗen ko a bawa gwamnonin nan ko kar a basu, suna nan suna gwamnatinsu ko ba sa yi, kuma za su tsaya ne? Ba za su tsaya ba. Domin dama akwai grant da ake turo wa kowa da wasu more-moren su, su je Abuja su kwanta su yi haɗa can su haɗa can su yi kaza su yi kaza. Ba abin da baya gudana cikin harkokinsu. Duk abin da ka ji baya gudana a ƙasar nan to na talaka ne. Duk abin da ka ji baya gudana a ƙasar nan to na talaka ne. Yanzu kuna ga in banda har yanzu suna tsoron yin abin da za su yi ɗin nan ya zama musu bala'i, kuna ganin suna nan suna ta ihu sai sun ƙara kuɗin mai a ƙasar nan, ko ba haka ba ne? Taro aka yi na gwamnonin nan kaf gaba ɗaya, aka rasa mutum ɗaya wanda zai fito ya ce bai dace a ƙara kuɗin mai ba. Duk sun yi ittifaki saboda ba harkar su ba ne, harkar talaka ne. Ka gaya mu wannan irin rayuwa ne muke ciki? Idan talakawa suna da laifi, ku ba ku da laifi? Yanzu ku duba ku ga corona. Corona, ranar ina bincike kuɗin da corona ta ci a Najeriya, tiriliyan 3 da biliyan 500 da wani abu. Wannan tsinanniya la'ananniyar cuta, Allah ya ƙara yi mana katangar ƙarfe tsakaninmu da ita. Tiriliyan 3, kai ka san tiriliyan kuwa? Ina ga sai an samu wani, ina wani banka ne kam, ina baban Maryam, ko za ka zo kai mana fashin baki akan tiriliyon? Tiriliyon mala, ga ta nan cutar duk an gama kwarmatan ya zama na banza, amma an zo an ɗebi maƙu. Yanzu wannan kuɗin inda za a sa shi a asibitocinmu, a yau supplying na magungunan cututtukan da suka fi damun talakawa, zazzaɓi, malaria. Yanzu ko kun san a duniya Najeriya tana daga cikin ƙasashen da suka kasa tackling malaria? Malaria wannan Najeriya ta kasa tackling ɗinta. Yanzu nan Saudiya idan ka je ba ka yi ba malaria, sai dai inda ita ka je. Amma ka je sauro ya cije ka har ka samu malaria, banda Saudiya. Sun yi tackling malaria kan, in dai malaria ne babu ita, typhoid babu. Yanzu maganar manyan cututtuka na duniya ake yi. Yanzu kuna ga kwanan nan Joe Biden, ku yi haƙuri fa, yadda muke current a cikin Ƙur'ani da Sunna, haka muke current fa a duniya fa. Mu ba gidadawa ba. Kai da kake gani na, kai ka san ni ba gidaje ba ne, billahi lillahi. Kai ka kalle ni da kyau, ka san ban yi kama da gidadawa ba, na rantsi da Allah. Wallahi tallahi.
I'm an educationist. We are educationists. We are not illiterate. Supposed to, ka san da wannan. Nan Joe Biden, jama'a, kwanan nan ya fito ya ce duk wani wanda aka yi wa rigakafin corona a dama ana biyan su, wanda suka kamu aka yi musu allura suka warke, dama ana biyan su, ya ce a ƙara musu dala 100 100. Duk wata ka zo ka karɓi dala 100, ba ko ba ka aikin komai a ƙasar. Arama, ku ne kuke aikin banki, nawa ne dala 100 kuɗin Najeriya? To 400 sau 100, naira 400 sau 100 na 40,000 da wani abu ko? To wannan za ka zo ka karɓa. Yanzu sai kana da digiri aka baka aiki a abin nan LEA, sannan ka samu 40,000. Haka ne ko ba haka ba? To wannan ƙari ne Joe Biden ya ce a ƙara wa kowa dala 100. To masha Allahu, alhamdulillah, muna gode wa Allah a matsayinmu na musulmi, kuma mun yarda da ƙaddarar da Allah ya mana, kuma mun yarda a matsayinmu na musulmi muna da 'yancin addini a ƙasarmu. Wannan na daga cikin babbar ni'imar kuma da Allah ya mana a wannan ƙasa. Amma wallahi tallahi jama'a, idan kuna kallon badakala da yanzu gashi nan, duk rikicin da yake faruwa a ƙasar nan yanzu ba wannan ce ta dame su ba. Abin da ya dame su shine ya za a yi a tsinke barakar da ke tsakanin PDP da PDP, ɗinke barakar tsakanin APC da APC. An rasa yadda za a yi, kowa ya ce sai shi, kuma ƙwaya ɗaya Allah ya ce za a ɗauka. Rigiji gabji. Shi yasa idan Allah ya tashi kuka danna mutane fitina, kuma sai ya duba wata ƙofa sai ya danno muku fitina, sai ya rabu da ku. Yanzu ba ruwansu da duk abin da ke faruwa, sai abin da a rasa ba. Amma yanzu ya za a yi a tsinke wannan barakar? Kowa ya zara takwabinsa ya ce dole sai shi. Ta mu kuma nan mun ce billahi lazi kada wani ɗan banza ya sake tunkara inda muke. Eh, muna nan kuma akan wannan bakar. Kowaye kai, in ka zo sai mun ɗaga ka. Na rantse da Allah, yadda ne wayan nan ko sai mun ɗaga ka, mun ga mai kaiwa Allah, mai kaiwa Annabi Muhammadu, sannan mai kaiwa al'ummar ka ta Najeriya, wallahi tallahi, da al'ummar musulmi, sannan mu san me za mu ce a kanka. Kowaye kai, kowaye kai, muna nan muna jira. Ai kun sha mu mun warke, ai kun sha mu mun warke. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ku yi haƙuri fa. Eh, yawo ba komai ba. To masha Allah, Allah shirye da mu. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce man ja'a bil hasana, duk wanda ya zo da kyakkyawa, ita ce menene? La ilaha illallah. Allah ya ce falahu khairun minha, za mu bashi wacce tafi ta alheri. Walahum min faza'i yawma izin aminuna, kuma wato firgicin wannan rana za mu tseratar da shi. Sai hadisin mu na ƙarshe wanda a kansa za mu tsaya, shine kuma ƙarshen babu. Wani Abi Musa al-Ash'ari qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya ce, in ji Abi Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari sunansa kenan, kabilansu Ash'ariyawa ne. Abinda kuma yasa ake ce musu Ash'ariyawa, in ji wasu malamai, kabilarsu asalin kakansu irin mutanen nan ne. Kwasan akwai wani za ka gan shi haka da gashi a hannunsa hakan nan, gashi da ka sani kamar sumar kayi hakan nan za ka gani, ba irin gashi na al'ada wanda kowa yana da shi ba, gashi sosai wanda zai iya sa kum ya taje shi, ya taje shi, ya gyara shi. To asalin kakansu na can farko wannan kabila suna da irin, yana da irin wannan gashi. To sai ake danganta shi zuwa ga wannan, duk wanda ya fito a cikin kabilar sai ake danganta shi zuwa ga wannan kakan nasu al'ash'ari, wanda aka haifi kakansu ko ubansu can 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 na farko da gashi a menene ɗinsa, a hannunsa. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abi Musa al-Ash'ari ya ce manzon Allah ya ce fadhalika mathalu man faqaha, man fuqiha ko man faqaha fi dinillah, ko faquha ne, man faquha fi dinillah. Wannan shine kwatankwacin wanda ya fahimci addinin Allah. Wa nafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda, kuma abin da Allah ya turo mini da shi na shiriya ya amfanar da shi, wal ilmi, da kuma ilimi. Fa alima, sai ya san ilimin, wa allama, kuma ya karantar. An gane gaskiyar magana, hadisin nan yana da sharhi jama'a. Zan karanta shi yanzu, amma in mun zo sati mai zuwa daga kansa za mu tashi tukunna, sannan sai mu dora. Wa mathalu man lam yarfa bidhalika ra'asan, ya ce da kuma misalin wanda bai daga kai dangane da wannan magana ba, Walam yaqbal hudallahi alladhi ursiltu bihi, kuma bai karɓi shiriyar da Allah madaukakin sarki ya turo ni da ita ba. Hadha juz'un min hadisin muttafaqun ala sihhatihi, wannan wani ɓangare ne na hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Dan haka za mu dakata a kansa. Sati mai zuwa idan mun zo za mu ainihin wato tashi daga kansa, akwai ɗan sharhi da zan yi a kai, sannan kuma sai mu shiga a sharaɗi na huɗu, shine al-inqiyadu wal istislamu lima dallat alaihi hadhihi al-kalima. Abinda muka faɗa dai Allah ba mu lada, wanda muka tuntuɓe ko ƙarancin ilimi da ni da ku Allah ya fe mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.